Ƙungiyar Ci Gaban Matasan Kebbi ta shirya taron horarwa ga ɗaliban jihar Kebbi akan dabarun JAMB. Ƙungiyar Ci Gaban Matasan Kebbi, wadda aka fi sani da Kebbi Youth Education and Empowerment Initiative, reshen jihar Kebbi, ta gudanar da wani muhimmin taron horarwa ga ɗaliban jihar Kebbi kan dabarun samun nasara a jarabawar JAMB domin shiga karatun makarantun gaba da sakandare. Taron horarwar ya gudana a ɗakin taro na ƙungiyar matasa na NYCN a babban birnin jihar Kebbi. Injiniya Umar Faruk na Bande, wanda shine shugaban ƙungiyar, ya bayyana cewa wannan horo yana daga cikin manyan ayyukan da ƙungiyar ke aiwatarwa domin taimakawa matasa da ɗalibai wajen samun ingantaccen ilimi da kuma shawarwari masu amfani domin fuskantar jarabawar JAMB cikin nasara. Ya ce ƙungiyar ta yi ƙoƙarin samar da wannan dama domin baiwa ɗalibai ilimin da zai taimaka musu wajen samun sauƙi a jarabawar, wanda zai taimaka wajen tabbatar da cewa suna da ƙwarewa wajen shigar da su cikin makarantun gaba da sakandare. A yayin da yake bayanin tsarin horarwar, Injiniya Umar Faruk na Bande ya yi nuni da cewa wannan taro yana daga cikin matakan da suka ɗauka domin ganin cewa matasa da ɗalibai a jihar Kebbi suna samun horo da ilimi wanda zai inganta rayuwarsu a cikin al'umma.
Ba komai ya muka zaƙulo ga aikin ba sai dan ƙannenmu kuma da 'yan uwanmu yara maza da mata waɗanda suke da naƙasu wurin amfani da kwamfuta, wata mai yanar gizo, wadda insha Allah za su fuskanci ta ran da lokacin da za su rubuta jarabawa. So in ka duba ka gani yanzu shine annan maza da mata kowa awa guda guda zai zauna a koyi shi yadda zai riƙe mouse ɗin shi. In ka shiga ina za in ka je JAMB, in ka zauna ina za ka sa registration number ka. In ka sa, in ka shiga, akwai inda ake gwadin time, sai ka kula da time ɗinka. Kuma idan ka yi selection answer, ina za ka danna next. In ka danna next, in ka gama da wannan first subject, ina za ka je ka danna next subject. Yana ɗaya daga cikin abin da ya samu a kawo wanga al'amari don ƙannenmu, especially mata waɗanda ba su tu'ammali irin waɗanda abubuwa, kuma ba yawan hita suke gidaje, waɗanda ba kowane su gidajen su za ka je ka iska kwamfuta ba. Bi iznillahi ta'ala, saboda wanga ba shi a karo na farko ba, wanga shi a karo na biyu. Wancan ma da an kai an samu ci gaba sosai da yan yaran da aka wa ma suna da yawa. Kuma insha Allah yanzu haka muna da yaran da suna jami'a, wasu na Dan Fodiyo, wasu na Federal University Birnin Kebbi, wasu na KSUSTA, wasu na nan Polytechnic.
Haka kuma ya yi ƙarin haske kan yadda ƙungiyar ta yi sadaukarwa wajen ganin ta horar da ɗaliban jihar domin kawo canji mai kyau a fannin ilimi.
Tabbas akwai kiran da zan yi da gwamnati, na gwamnati ta yi ƙoƙari duk abin da take ta ga ta jayo matasa cikin jiki, especially matasa masu initiative irin waɗanga da kuma wasu initiative waɗanda za su taimaka ma talakawa da yara maza da mata waɗanda suke da sha'awa da karatu. Na tabbatar da cewa insha Allah duk yaron da ya ga ɗan uwan shi namiji yana irin waɗanga abubuwa, insha Allah shi ma zai sa wannan abun cikin ran shi, kamar yadda wanda ya ɗan ɗauki wannan nauyin, Injiniya Ahmad Rufa'i Khalifa, Chairman National Youth Council of Nigeria, Kebbi State Chapter, ya ɗauki wanga nauyi ya ba mu wanga wurin da ake gani muka sawo yara, yaro goma goma ga yini. Insha Allah muna a tun da ƙarfe 8, 9, 10, 11 har 12 muke kai yaro goma goma ka sha. In ka kidaya haka, kaga ana samun ga yini ana samun yaro kusan so nawa, yaro nawa kenan. To ina ƙara kira da duk wani matashi wanda ya san cewa yana da abun shi da hannu, ko baka ba da kuɗi ba, ka yi hanya wadda za ka ga cewa an kai matasa, an kai na ƙasa gare ka, sun je sun zauna an koya musu abun da za su fuskanta nan zuwa gaba na rayuwarsu. Kiran da zan yi kuma ga gwamnati shine ta yi ƙoƙari ta ga cewa irin waɗanga abubuwa ta tanadar da wuraren da aka yi su dan waɗanda suke cewa indigene ne jiha, hatta ba wanda ba indigene na jiha, idan ya to ya samu albarkacin wanga al'amari. Da ƙarshe ina kira da mai girma gwamna Nasir Kauran Gwandu, waɗanga abubuwan abubuwa ne masu amfani da shi ya da muƙarraban shi, those that are appointed, waɗanda aka wa appointment, idan aka je musu da wanga abu su dinga kallon shi da idon basira, tunda ba wani abu ne ba wanda za a cewa harkar scam, harka ce wadda gata nan da hili.
In mutum ya je ma ga abin da yake buƙata, in ka gani in baka iya baya kuɗi, kai mai providing wuri inda zai lalura, kamar yadda Injiniya Ahmad Rufai, shugaban matasa na jihar Kebbi, mai wakiltar matasa na jihar Kebbi can national, ya yi. Gashi nan kana gani, alhamdulillah ta'ala. Sannan yau mun fara, insha Allah mun fara yi kenan sai ƙarshen azumi. Duk wani yaro wanda yake da sha'a wanga abun ba biya ake yi ba, ya tuntuɓi inda ya binciki inda NYCN office wanda ke nan cikin Gesi, kusa da Dan Fodio Bread, ko in ce kusa da MTN office da bayan MTN office. Insha Allah in ya zo za mu sa shi ciki, mu koya mishi yadda zai riƙa mouse da yadda zai taɓin kwamfuta, yadda zai operating dai ko da ya je JAMB, bi iznillahi ta'ala. Ka ji abin da zan kira da gwamnati. Sai waga gwamnati kuma muna yi mata fatan alheri da irin ayyukan da ta ɗauko. Ubangiji Allah ya taimaka mata.
Ɗaliban da suka halarci taron horarwar sun bayyana jin daɗin su game da irin taimakon da aka yi musu, inda suka bayyana cewa sun samu dabaru da ilimi mai yawa da zai taimaka musu wajen cin nasara a jarabawar JAMB. Ɗaya daga cikin ɗaliban ya bayyana cewa, "Mun gode wa ƙungiyar saboda wannan horo da suka bayar zai taimaka mana sosai wajen shigar da mu cikin makarantu mafi girma."
Sunana Mustapha Yusuf Ali. Da yake dai muna da jarabawoyi da yawa a gabanmu, kuma kamar yadda muke gani yanzu jarabawoyin nan dole sai mutum yana da ilimin na'urar nan. To shine waɗannan bayan Allah suka ɗauki nauyin koya mana yadda za mu yi amfani da waɗannan na'urorin, yadda in mun shiga jarabawa, tunda yanzu jarabawoyin ma duk akan na'ura ake yi. So shi sa suka ɗauki nauyi su koya mana. Gashi nan kuma alhamdulillah, gashi nan mun fara yau. Akwai riba saboda mutum yanzu karatun dai ana yin shi ne a wannan, ba wani lokaci isasshe da makaranta za ta fitar domin koya ma wannan ilimi na na'ura. So amma wannan branch da suka buɗe na koya mutane gaskiya yana da kyau sosai. Ko ba komai mutum zai samu ilimin tun nan da ko gaba yana iya ƙarawa.
To madalla.
Maryam Idris Abdullahi. Mun ɗauki wata 2 muna na koyarwa rubutu da sauransu.
To ko akwai ci gaban da aka samu?
Eh, gaskiya akwai ci gaba sosai. Don mun ƙaru da abubuwan da ba mu san su ba ma, waɗanda muka san su ma kuma an ƙara mana ilimi a kai.
Yanzu wannan koyarwa da ake muku, kina ganin idan an baki jarabawa a lokacin gudanar da wannan jarabawa, kamar maki nawa zaki ci?
Gaskiya ina tsammanin in ci duka ma, saboda mun samu an koyar da mu abin da ya kamata, an koyar da mu da kyau gaskiya.
Ƙungiyar ci gaban matasan Kebbi ta ci gaba da tabbatar da cewa matasa a jihar suna samun ilimi mai nagarta wanda zai taimaka musu wajen zama shugabanni a nan gaba, tare da bayar da gudunmawa mai kyau ga ci gaban al'umma. Ƙarshen rahoton kenan daga birnin Kebbi, Aisha Haruna Galadima, IMS Online TV.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.